Baba Suda, Sarkin Labari.
A yayin da ƙungiyoyin ƙwadago suka jingine yajin aiki.
Ya yi daidai, amma ni a ganina an bar kari turan tubani.
To su kuma al'umma sun ji me suka ji akan batun da ya shafi ruwa da wutar lantarki.
Aikin unguwar ma ai har ya fita daga raina saboda rashin ruwa. To ka taho da mutane za a yi aiki, asara tana nema ta waƙa saboda rashin ruwa.
Can kuwa daga unguwar Magashin Barau da ke cikin gari dab da ofishin 'yan sanda na Mandawari, magidanta sun sha rukumawa a kan ruwan.
A nan Mandawari wajen police station, so wajen biyu uku ma'aikata suna raba rigima.
To ashe kuɗin ruwan ma shiftin ake, idan yau mai gida ya biya to gobe kuma layin uwar gida ne.
Yau in wani ya ba da, gobe ya ba da, haka suke yi.
Mahaifiyarmu ce ta bayar, ₦140 ta bayar. Ya san ta yi gudunmawa gaskiya, ya san a yana godiya sosai gaskiya.
Su kuwa ‘yan matan Sharaɗa Gindin Garu, wani gidan mai mai nisa suka tafi, maza suna layin mai, su kuma suna layin ɗiban ruwa.
Tun daga Sharaɗa wallahi, wajen Gindin Garu. Wallahi gidan mai muka taho ibar ruwa.
A hannu guda kuma, duk matar da ba ta iya yi wa mai gidanta tattalin abinci a wannan yanayi, to ‘yan uwanta mata sun tari za su raɗa mata sabon suna na musamman.
Dan a wannan mara a wannan yanayin, duk macen da bata tausayin namiji, gaskiya wannan matar.
To wai ashe dama abin ya jima yana ciwa maza tuwo a ƙwarya.
So yanayin rayuwar ta riga ta canja, tunda ka ga da yanzu misali kuɗin kwano ɗaya yanzu shine kuɗin kwano biyar ɗin ko bakwai ɗin ma da.
To lalle fa za mu ji sabon suna idan mun je cikin shirin, ku dai kai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa.
Ina matasa maza da mata masu sha'awar dogaro da kansu? Ga fadama ta samu da Amzo Phone Repair Training Center, wato makarantar koyon gyaran waya kowace iri ce. Za a koya muku yadda ake saka screen da sensor na kowace iriyar waya, tare da koyar da gyaran wayar Samsung da iPhone da ma kuma wayar da injinta ya mutu. Ga kuma gyaran caja na wayoyi har ma da na na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. Haka zalika ana koyar da gyaran wayar da network ɗinta ya ɗauke. Gefe guda za a koyar da ku yadda ake construction na waya ko a ɗora software, ga kuma flashing da sauran gyararrakin wayar hannu kowace iri. Za a iya samun fom ɗin shiga wannan makaranta akan kuɗi ₦5,000 kacal. Adireshin mu na nan a shago mai namba 23-24 a kasuwar waya ta Alpen, shagon Naziru Ciyaman da ke Sharaɗa Ja'in kusa da gidan man Aliko, ko a kira mu ta wannan lambar waya 09036608040 ko 08122281000. Sai kun zo.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Talata, jajiberan Laraba ta bawa ranar samu. Wanda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara zare sakatar ƙofarsa da karatun labarai a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya buƙaci ƙungiyar Fulani ta Gan Allah da ƙungiyar manoma ta ƙasa reshen jihar Kano da su ƙara himma wajen zama lafiya da juna. Sarkin ya bayyana hakan ne a lokacin da yayan ƙungiyar Fulani ta Gan Allah suka ziyarce shi a fadarsa domin yi masa mubaya'a. Yayin da yanayin damuna ke ƙara gabatowa, wani manomi a nan jihar Kano, Alhaji Ɗanlami Alkasim, ya ci halin matsin rayuwar da aka tsinci kai a yanzu. Akwai buƙatar al'umma su ƙara himma wajen rungumar aikin noma domin rage halin da ake ciki. Manomin ya bayyana hakan ne a zantawarsa da wakilinmu na 'yan Zazu Mudirkata Alkasim Muhammad Gano a ranar Talata. Ya ce matuƙar al'umma suka ƙara rungumar ayyukan noman, babu makawa za a samu sauƙin tsadar rayuwa. Labaran kenan tare da ni Tijjana da mu.
To wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya shi zai biye wa labaran baya tare da jakadiya Aisha Tukur Fagan, wanda ya kalli batun yajin aikin 'yan ƙwadago a jiya Litinin.
Sakonmu na farko cewa yake, insha Allah wannan wahalar za ta shuɗe, za ta zama labari, za mu rayu cikin aminci insha Allah. Sako daga Abubakar Ubagaya. Salam Baba Suda, wannan yajin aikin da 'yan kwadago suke yi, ya kamata duk abin da za a yi a dinga duba talaka. Wani hali hakan zai haifar masa? Ga rashin wuta, ga rashin ruwa, ga kuma yaran talakawa a zaune a gida, babu makaranta. Allah ya kawo mana sauƙi albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga Abdulaziz Ubala Sa'id. Baba Suda, su ƙungiyar kwadagon ne suke jawo wa kansu, saboda koda na taya su daka yajin kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba. Ji saƙon Sammani Alhaji Musa. Za mu karkare da saƙon Maman Kausar inda take cewa, salam Baba Suda, sai dai mu ce Allah ya kawo mana sauƙi da rangwami, amma dai ƙasa ta rikice baki ɗaya.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun jingine yajin aikin da gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago suka yi ana tsaka da yajin aikin a rana ta biyu bayan kammala rana ta farko a Litinin. Farawa da ra'ayoyin al'umma kan kome za su ce dangane da jingine yajin aikin? Jakadiya Ummi Bala Ahmad ta jiyo mana.
Kwadago sun janye yajin aikin da suka fara na sati ɗaya ya yi daidai, amma ni a gani na an bar kari turan tubani. Kamata ta a ce tun lokacin da shugaban ƙasa ice ya janye tallafin mai, ƙungiyar kwadago ta fito ta ce bata yadda ba sai an mai da shi. To na tabbata ba ma ma'aikata ba, har waɗanda ba su aiki za su goya ƙungiyar kwadago. Amma yanzu ƙungiyar kwadago tana magana ne akan iya ma'aikaci, wanda kuma baya aiki ya kenan. Amma sun yi ƙoƙari sosai sosai, kuma suna ƙoƙari, dole ka yaba ƙoƙarin su, kuma Allah ya sa a cimma matsaya. Amma dai gaskiyar lamari gwamnati tana da kaluballuka da yawa, da yawancin wannan kuncin su suka samu a ciki gaskiya.
Kwadago sun janye yajin aiki sun yi daidai, tunda daman janye yajin aikin nan da suka yi wasu mutane wasu dai sun shiga wani hali, sakamakon kana tunanin ka fita zaka samu wani abu, kuma sai aka ce yan tafi yajin aiki. Allah ya sa Ubangiji daidaita da suka yi zama mana alkhairi.
To ko su kuma ‘yan ƙwadagon wacce matsayar suka cimma tsakaninsu da gwamnatin? Ga babban jami'in gundumar zartarwa a ƙungiyar ƙwadagon ta ƙasa a nan Kano, Comrade Ado Ruruwai.
Aljarjeriyar da muka shiga da su ne za a dinga zama da duk ɓangaren private sector da ɓangaren gwamnati da ɓangaren organized labor, za a ci gaba da zama wanda za a yi sati ɗaya ana yi zaman, kuma consecutively, irin ba za a tsaya ba, haka za a yi ta zaman har sai an cimma matsaya. To duba ga wannan dalili shi yasa muka ce to mun sassauta wannan yajin aiki da muke har sai lokacin da muka ga ƙarshen wancan zaman yaya ta haifar wa ɗa mai ido ko kuwa ba ta haifar ba.
To ya batun tayin ₦60,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikatan da gwamnatin tarayya ta yi wa 'yan ƙwadagon?
Maganar 60,000, in ka duba dambarwar da ake gaba ɗaya, ai 60,000 da suka ce mana muka ce ba mai da ita ba, ita ta kawo wannan maganar gaba ɗaya ma, maganar wai a ba ma'aikaci 60,000 ko whatever. Shi yasa muka ce ba mai da ba. Mu ga abin da muke so, 400,000 muke so da yan kai, su kuma sun ce 60,000. To kaga ai ba za mu yadda ba. Wannan shine dalilin da yasa ma muka tafi wannan yajin aiki tun farko. Don haka wani bayani da duk wani abu sai wannan zaman shi zai haifar da nawa za a karɓa, nawa za a tsaya.
To shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Foundation of Nigeria, Alhaji Muhammad Abdullahi Bello Gadon Ƙaya, ya ba da shawara ga 'yan ƙwadagon kan su mai da hankali zuwa uwa uba farashin man fetur da dala da kuma faɗuwar darajar naira, sai kuma mai kankat hauhawar farashi, domin dai su ne za su taɓa kowa da kowa ba iya ma'aikatan kawai ba.
Kaga farashin man fetur ɗin ya kamata 'yan kwadugo a ce shine ma ajandar su ta farko, tunda shine duk abin da ya tashi ɗin nan to shi zai sa ya sauko. Sai kuma su zo farashin dala. Na uku, darajar naira. Kaga in naira tana da daraja, kai ma'aikaci ko ba ƙara maka albashi ba za ka samu ɗan kuɗi kaɗan kuma za su biya maka buƙata da kuma farashin abinci. Kaga za a ce to ba ma'aikata ake wa wannan abun ba kawai, an haɗe shi duk kowa ɗan Najeriya a kansa ake wannan abun.
Domin dai koma wa 'yan ƙwadagon da tambayar.
To sauran ɗinki ba za mu hana al'ummar Najeriya faɗar ra'ayinsu ba, kuma in ka duba dabarwar da ake ci gaba ɗaya a ƙasar nan, ma'aikaci shi kaɗai ne a wahale, shi kaɗai ne komai nashi bai motsa ba. Birkila yanzu idan da birkila zai maka aiki ini a 2,000, yanzu ya koma 4,000, kaga ya tashi farashi. Ka ɗauki mai yin awara Ko mai kosai, idan da ana sai da guda ɗaya ₦50, yanzu ya koma 100, kaga su ma sun ɗaga nasu ya tashi. Duk wani ƙaramin sana'a da kake tunanin talaka ke yi, idan ka duba kowa ya motsa daga inda yake duba da hawan tashin man fetur da sauransu. Amma ma'aikaci shi kaɗai ne in kana ɗaukan 30,000 30 ɗin ita ce ko mai ya tashi ba abin da za ka yi. Abin kuma gaba gaba ake bi. Idan aka yi wannan aka rage, yanzu mun ɗauki wannan ƙarin albashi da kuma maganar farashin kuɗin wutar lantarki, to kaga idan muka rage wannan sai kuma wani lokacin sai kuma a ɗauki wani abin, ai mataki mataki ne.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995. Muna dakonku, kuma mun wallafa labarin a Facebook, mutane sun muhawara a kai. Ga jakada Adam Abubakar Indallahi.
Bari mu fara da saƙon Ɗahira Yusuf Yusra Wudil, a inda take cewa tabbas Baba Suda, muna fama da rashin ruwan famfo, balle wuta da sai lokacin da muka ganta. Allah ya sauƙaƙa mana. Mariya Aminu Falalu cewa take a mu alhamdulillah ɓangaren ruwa ba mu da matsala da shi, sai dai wutar lantarki ba kullum ba, fatanmu Allah ka azurta mu. Saƙon Abdullahi Isa Garkoko cewa yake gaskiya dai talaka yana cikin wani hali, ga zafin gari, ga zafin talauci, ga zafin tsadar rayuwa. To mu dai fatan mu kullum shine Allah ya kawo mana sauƙi. Amin. Gaskiya ina ganin so ake sai mun fara yin gudun hijira domin wahalar ta yawa, ga rashin abinci, ga rashin wutar lantarki tare da ƙarancin ruwan sha, abin da ba a cewa komai. Bisalam, na yi nan ka huta lafiya Babu Suda, sako daga Sila Yusuf Kademi. Abraman Uba cewa yayi gaskiya dai malam talaka Allah kawo masa ɗauki, saboda in ka tsaya kai lissafi ƙarshe akan talaka komai yake karewa. Bari mu gargare da saƙon Awwal mai shayi Ikara, a inda ya ce anya ko ƙungiyar kwadago ba bakin kuɗe da gwamnati ba, sai ya sanya alamun kuka. Kaɗan kenan daga cikin muhawarar da kuka tafka a cikin shafinmu na Facebook a Dala FM Kano, wanda muka sanya muku. Ina ma za ku ci gaba da zuwa shafin namu na Dala FM Kano, ku ci gaba da ganin yadda ake ta tafka muhawara a ciki. Baba Suda, gare ka.
To madalla, an gaida sabon ango, ka sha ƙanshi, za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Umma ke ce yau a zafin ranar nan haka?
Na sha zafin rana, ɗauko min ruwa mai sanyi na sha mana.
Ruwa mai sanyi a gidan nan kuwa? Ai rabon da mu sha ruwan sanyi da gani har mai gida, na manta shekaran.
Me yasa to duk zafin ranan nan da ake yi kuma?
Duk wanda muka sha ranar ba zaman lafiya.
Ba ku da labarin shahararren mai ba da maganin nan Muhammad Sabi Shelters Limited? Can za ku je da ku da masu lalura irin taku. Zai ba ku magani ku sha ku samu lafiya da ikon Allah.
A ina kamfanin Muhammad Sabi Shelters Limited yake?
Na nan a Na'ibawa 'yan Lemo Zaria Road a Kano, ko a tuntuɓi sarkin kasuwar 'yan Lemo Abdullahi Maraya ko Abdullahi Kafa Ƙarfe, ko a kira 07044440030 ko 07011135555.
Magani ne mai kyau sani da ishalta shi ya kawo.
Marabanmu. To a nan kuma a yayin da ƙungiyoyin ƙwadagon suka jingine yajin aikin su, kuma al'umma sun ji me suka ji akan batun da ishafi ruwa da wutar lantarki. Domin dai leburori da burkiloli masu aikin ƙarfi ma asara suka ringa yi.
Aikin ma'ani har ya fita daga raina saboda rashin ruwa. To ka taho da mutane za a yi aiki, asara tana nema ta waƙa saboda rashin ruwa. Kowa ya zauna ya yi ni bai samu ruwan da zai aikin ba, kuma sa yake sai ka bashi kuɗi a jiyunka saboda kai ka zaunar da shi, kai kuma ruwa ne ya baka matsala. Ni abin da ya ban mamaki ma gashi a ce a unguwa irin wannan mai daraja Tudun Yola a ce ana wahalar ruwa.
To amma laifin na waye? Ko in ce na me laifin?
To laifin gashi na rashin wuta ne. Da Allah ka maganta mana kawai dan arzikin Annabi.
To can kuwa a unguwar Magashin Barau da ke cikin gari dab da ofishin 'yan sanda na Mandawari, magidanta ne suka ringa rukuma kokawa a kan ruwan.
Allah har rigima ma wataran ana yi a Mandawari. A nan Mandawari wajen police station, so wajen biyu uku ma'aikata suna raba rigima akan ruwan saboda babu wuta da aka tafi yajin aiki.
To amma mota na ganku da ita kuma da botikai a ciki.
Eh, saboda daga nesa muka to, tun daga Mandawari muka zo nan ƙofar Gadon Kai samun ruwa saboda wahalar wuta da ake fama da ita da tankuna da komai, amma wahalar wuta ya sa ba a samu.
Masu ruwan ba sa zuwan muku can?
In an taro yanzu duk jarka ɗaya 150 wani yake siyarwa 200.
Ƙurƙurar da kuka ɗauko haɗakar kuɗi kuka zuba mai ko kuma yaya, wani tsari kuka yi?
Wallahi kawai wanda zai sa jarkarsa zai bada 20 kuɗin zuba ruwa, kuɗin da za a ba masu ruwa. Mai motan ne ƙoƙarin bayarwa.
Kyauta?
Eh, kyauta ya zuba man sai ya ce kowa ya bada naira 20 20 wanda a ba masu ruwa.
Aƙalla jarkoki sun kai nawa?
Iya jarkoki guda 30 ne, botiki guda 14.
To wai ashe biyan kuɗin siyan ruwan malayi ne shiftin ake tsakanin mai gida da uwar gida, idan yau mai gida ya bayar to kuma a gobe layin uwar gida ce za ta biya.
Yau in wani ya ba da gobe ya ba da, ai haka rayuwar take. In yau wannan ba shi da shi sai wannan ya ba da, in wannan ba shi da shi sai wannan ya ba da, haka suke yi.
Mahaifiyarmu ce ta bayar, naira 140 ta bayar, guda 12 ne.
Ba a mata ragi ba?
Ba ragi, ai saboda an yi sauƙi fetur kyauta aka ce a zo a ibi ruwan nan. 20 20 ɗin masu gurin ruwan za a ba.
Shi mai gidan naku yana nan ko ya fita?
Yana nan.
To amma ya san gyati maku gudunmuwar da ta yi?
Ya san ta yi gudunmuwa gaskiya, ya san ta yi A yana godiya sosai gaskiya.
To me yake cewa a kai? To su kuwa 'yan matan Sharaɗa gindin garu wani gidan mai mai nisa suka tafi, maza suna layin mai su kuma suna layin ɗiban ruwa.
Tun daga Sharaɗa wallahi, eh wajen gindin garu. Wallahi gidan mai muka taho ibar ruwa.
Kuma wallahi da layi muna da nisa, wasu ma koma suka.
To amma a can babu ruwan ne?
Wallahi babu. Tuƙa-tuƙa ne kuma duk biyun sun lalace kuma ba wuta. Rijiyoyi sun ƙafe.
Idan kuka ɗiba ya kuke shan wahala kafin?
A muna shan wahala sosai gaskiya kan baya ya kage, kafa ta kage, kai ya kage, duka dai wallahi muna shan wuya tsakani da Allah.
To yanzu kun gama ɗiban ruwan nan ku ga ku 'yan mata kun yi wannan wahalar ɗiban ruwa, to yaya batun kuma gayu?
A ai gayu ajiye shi ake kawai, an gama ɗiban ruwan sai a ɗora daga inda aka tsaya.
Su samarinku sun san kuna irin wannan hidima?
Sun sani, sun san ana wuyan ruwa ai su ma kansu kuma suna fitowa ɗiban ruwan su ma.
Su ma suna zuwa ɗiban ruwa?
A suna zuwa mana, ai kowa yanzu yana zuwa ɗiban ruwa.
To fatan mu dai Allah Ubangiji ya yanke matsalar gaba ɗaya, wutar ta samu shi ma ruwan ya wadata. Za mu je ga rahoton iyaye mata, musamman ma a wannan yanayi na halin matsin rayuwa da ake ciki, inda suka yi wani gangami da taron cewa duk matar da ba ta iya yi wa mai gidanta tattalin abinci a wannan yanayin, to wai za su raɗa mata sabon suna na musamman.
Dan a wannan mara a wannan yanayin duk macen da bata tausayin namiji gaskiya wannan matar to.
To da jakadan labarin Adam Abubakar inda layi ya tambaye ta ta bayyana sunan mana, ta daina ɓoye-ɓoye ta faɗi sunan kowa ya ji shi, wai sai ta ce, kai dai bari, kawai dai sai dai a hankali, ko sai a hankalin shi ne sabon sunan nata, Allah masani.
Sai dai a hankali, sabida yanayin da ake ciki sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya zama dole mu ma mata mu ringa tausayin maza, sabida yanzu gaskiya mu kanmu mata gudun baki muke, ba wai so muke bako ya zo ya kwana ko ya wuni ba, kawai dai bako ya zo a gaisa ka bashi ruwa ya tafi. Amma abinci dai yanzu in baka tattala wa namiji abinci ba, baka san yanayin da yake fita yana nemowa yana kawowa ba. To gaskiya yanzu dai mata mu dinga tausayin maza har ga Allah. Duk abin da suka nemo suka kawo mu karɓa mu ce Allah amfana, Allah ya sa albarka.
Yanzu da mazan za su samu dama su kawo kayan abinci da yawa su ajiye a cikin gidaje, ya zai waƙa ni kenan?
Eh to gaskiya muna amfani da yanayi da lokaci. A da a bayan ma da muke hakan ai lokaci ne. Idan Allah ya baka kai ma ka bayar. Yanzu ma kuma mun gode Allah yana ba mu daidai gwargwado, amma muna duba da yanayi da lokaci. Idan muka ce za mu abin da muka yi baya, to fa yanayin ba ɗaya ba ne, lokacin kuma ba ɗaya ba ne. Ya kamata yanzu mu ma mata mu hankalta mu tausaya wa mazajen mu duk abin da suka kawo.
Mu tattala. A da idan zaka ci na kwana 5, to yanzu cancana shi ya zama na kwana 7 ko 10 ma.
Eh, a gaskiya su ma maza abin tausayi ne, saboda su ma yanayin neman yanzu akan da gaskiya an samu naƙasu akan da. To sai dai Allah dai ya rufe asiri dai kawai gaba ɗaya.
To wai ashe dama abin ya jima yana ciwa mazan tuwo a ƙwarya.
So yanayin rayuwar ta riga ta canja, tunda ka ga da yanzu misali kuɗin kwano ɗaya yanzu shine kuɗin kwano biyar ɗin ko bakwai ɗin ma da. To kaga yanzu shi dai a ce dai to Allah ya datar da mu dai, Allah ya sauwaƙa mana wannan rayuwa da muka tsinci kanmu a ciki.
To da fatan dai su ma mazan za su ringa kyautatawa matan, domin idan an bi ta wancan mutumi Hausawa suka ce sai a koma abu ta mai bin sawu shi ma. Dan kar a bar jaki aje ana dukan taiki, domin dai dama ai kamata ya yi idan an duba hagu to a waiwaya a duba dama. Allah ya sa mu dace, amin. Za mu je ga jakada Abubakar Sabo ya kawo mana sabon fannin nan namu na halittar jikin bil'adama.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan makon zai duba ne akan matakan da ya kamata al'umma su bi domin kare lafiyar haƙoransu tare da masanin lafiyar baki kuma ma'aikaci a babban asibiti da ke Dawakin Kudu a nan jihar Kano, Muhammad Tijjani Sale.
Haƙori ana kula da lafiyarsa tun a matakin farko, wanda mutum da kansa zai fara yi wa kansa shi in ya tashi da safe. Bayan ya yi karin kumallo ya wanke bakin, to ba zai ƙara duba bakinsa ba da wani wanki ko wani abu wanda yake da akwai illa, ko zai iya yi ba laifi ba ne. Amma a ƙa'ida shine sai lokacin da zai yi bacci sai ya ƙara yin sa. Sakamakon cin abinci da ake yi a tafi bacci shine yake sawa mutum yake ɗan ajiye abubuwa da yawa wanda suke haifarwa da baki matsala, tun daga kan kuraje, abin da yake sa warin baki, sannan kuma abin da yake sawa haƙori shi ma ya lalace, inda zai samu ya maƙale a wani wuri, tunda akwai awannin da wannan abincin in aka ci shi yake ɗauka, wanda in ya kai wannan awannin to fa akwai yana da dama da zai fara cin wani ɓangare a jikin haƙori, ma'ana tun daga sanda zai maƙale. Idan ya maƙale ɗin nan, akwai wani lokaci da cikinsa inda ya maƙale ɗin zai fara raraka, saboda wa'annan abubuwan abincin da aka ci su suna da lokaci da suka ruɓa. Idan suka ruɓa shi kuma ta ciki za su dinga ruɓar da haƙorin. Za ka ga waje ya rufe, sai ka ga wani kaman gansa kuka, wani sai ka gan shi kaman madara madara haka, kala ɗin dai ga su nan, ya danganta da irin yanayin abincin da mutum ya fiye amfani da su. Zaman su su suke lalata haƙori. Shine na farko na kulawa kenan da mutum zai iya ba wa kansa a ɓangaren haƙori kenan. Na biyu, mutum zai dinga zuwa asibitin kula da haƙori aƙalla a shekara sau biyu, wanda ƙyallinsu yana canjawa in dai an kula da haka ɗin. Kuma ana sa ran mutum daga haihuwarsa sanda ya fara yin sa ya zo na girma har tsufa, babu wani yanayi da za a ce wai ai tsufa haƙori ya zube, sai dai in ba a kula da shi ba a mataki.
Sai wani makon da yardar Allah za a ji mu da ɗori akan fannin. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To kafin mu karkare, makarantar koyo da gyaran turanci ta Domin English Academy da ke Zoo Road na ci gaba da ɗiban ɗalibai, kuma na koyar da hira da turanci da oral English da girama da ma public speaking a yanayi na koyo da koyarwa mai inganci na musamman. Akwai ajin ɗalibai da yawa da ma kuma ajin VIP, har ma da ajin da za a bi ka har gida ko ofis a koya maka. A ranaku biyu ake yin karatun a kowane sati. A hannu guda kuma a ranar Asabar mai kamawa 8 ga watan da muke ciki, za a tantance ɗaliban da suka biya kuɗin rijista da ƙarfe 10 na safe. A ofis ɗin makarantar da ke Musa Baba Plaza kusa da bankin Taj a Zoo Road, sai a kiyaye, domin dai a ofishin na kusa da bankin Taj Zoo Road kaɗai ake siyan fam da yin rijista. Manufar Domin English Academy da ke Zoo Road ita ce samar da waraka ga matsalolinku na Turanci a sauƙaƙe, a hanzarta kar a ce an makara. Za mu zuge labulen shirin iya haka. Sabon angon dai Adam Abubakar Indallahi shine ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake rufewa da subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika mu da ku baki ɗaya. Na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.